Tsaftace zanin gado da rigar filo, rashin sanya kaya masu nauyi a jikin mutum da ƙauracewa kwanciya a rigingine na daga cikin hanyoyin kaucewa matsalar dannau a cikin barci. Dannau wani yanayi ne da mutane kan tsinci kansu a yayin barci. Yanayi ne mai kama da mutuwa, kuma yakan iya faruwa da mutum sau ɗaya a rayuwar shi, wasu kuwa akai-akai, a cewar Dr. Ibrahim Y. Yusuf, ƙwararren likita a Najeriya. Alamominta su ne mutum ya ji tamkar an danne shi cikin bargo mai nauyi, ko kamar an ɗaure ƙafafunsa da hannayensa, wasu kuwa tamkar an shaƙe su sun kasa numfashi da dai sauransu. A kimiyyance, matsalar ba ta da wata alaƙa da shafar aljanu kamar yadda mutane ke zargi, in ji ƙwararren. Daga cikin ababen da ke haddasa hakan akwai ƙarancin bacci ko kasancewa cikin halin matsi a ko da yaushe, sai kuma cutar hawan jini ko lalurar cutar damuwa da ake cewa depression a turance, waɗanda ya ce su ne ummul aba'isin wannan matsala a wani rubutu da daktan ya wallafa a shafinsa na Facebook. Tsarin hanyoyin magance matsalar a cewarsa sun haɗa da yin shiri mai kyau lokacin bacci, sannan mutum ya samu wadataccen bacci kamar awa 6 zuwa 8 a rana. Akwai kuma kaucewa amfani da na'urori kamar waya na tsawon awa guda kafin lokacin barci. Shin ka taɓa shiga cikin yanayin na dannau da ka ji kamar ka ruga a guje cikin bacci saboda tsananin tsoro da firgici da ka shiga, amma kuma ka kasa motsi daga inda kake duk kuwa da abin tsoro da kake hangowa? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.